Abu na uku wanda ya kasance akwai kwatanci mai ƙarfi tsakanin Annabi Musa da Ubangijinmu Yesu Almasihu shine a wurin ƙwarewarsu. Na farko, aya ta nuna mana cewa Musa mutum ne mai tawali'u. Hakanan aka bayyana mana game da Littafi Mai Tsarki a game da Yesu Almasihu. Mun karanta littafin Lissafi Sura ta 12 daga aya ta 13, aya 3 zuwa aya 7, za mu ga wannan game da Musa. Mu bincika za mu gani. Har yanzu a cikin Littafi Mai Tsarki, Bishara ta hannun Matta Sura ta 11 aya ta 29, an mana bayanin tawali'un Ubangijinmu Yesu Almasihu a cikin rayuwarsa. Har yanzu akan ƙwarewar rayuwar waɗannan mutane, Yesu Almasihu ya sha suka a wurin mutane, ya sha zargi a wurin mutane, hakanan ma Annabi Musa. Wannan ya nuna kwatanci sosai a game da kasancewar ƙwarewar waɗannan mutane a cikin rayuwarsu. ‘Yan'uwa, idan mun ce za mu ci gaba, za mu ga akwai misalai da yawa a cikin Littafi Mai Tsarki da ya bayyana Yesu Almasihu lallai, kamar yadda kan maganar mu ta ce, ya yi kama da Annabi Musa, amma a game da zati, a game da daraja, a game da hikima, a game da iko, babu wani da yake a gaba da Ubangijinmu Yesu Almasihu. Na tabbata a cikin zuciyarmu yanzu da muke sauraron wannan koyarwa, Ruhu Mai Tsarki yana ƙara bayyana mana waɗansu asirai da suke nan a game da maganar Allah. A kowane yanayi, Shaiɗan babban mugun Isra'ila ne, yana so ya hallakar da zaɓaɓɓen Allah kafin ya cika aikinsa. Amma Ubangiji Allah bai tabbatar, bai yadda ba sai da Ubangiji ya tabbatar da aikinsa akan Musa. Haka nan akan Ubangijinmu Yesu Almasihu, an nemi rayuwarsa har sai da lokacinsa ya yi a ƙayyade kafin ya ba da kansa a bisa gicciye a madadin mu duka. Waɗannan mutane da Annabi Musa da Ubangijinmu Yesu Almasihu duka sun dogara ga ikon Ubangiji, ba a kan ikon iyawarsu ba. Halaye marasa kyau za su iya hana mutanen Allah daga ganewa da girma da girmama mai ceto da Allah ya aiko musu. Ubangiji yana so mu yi rayuwa wacce take mai tsarki, wacce za ta nuna cewa haƙiƙanin gaskiya mu ‘ya'yansa ne. Idan mun yi haka, da kansa zai ji daɗi, za mu yi girma a cikin ruhaniyarmu, za kuma mu gane nufinsa wanda yake daidai da mu a cikin rayuwa. A ƙarshe, wannan bincike ya kawo dalili da yawa waɗanda suka nuna alamu iri ɗaya tsakanin Musa da Ubangijinmu Yesu. Zai zama da wuya a sami wani annabi wanda ya tashi a Isra'ila sai Yesu kawai. Shi ne kaɗai ya yi fice, ya yi fintinkau, ya fita daban da dukan sauran annabawa. Ya yi magana, ya kuma yi tasiri a cikin rayuwar mutane waɗanda ya yi hidima a tsakaninsu. Saboda haka, ba zai zama daidai ba a kasa cewa Yesu shi ne annabin da Musa ya yi faɗi game da shi a cikin littafin Maimaitawar Shari'a ɗin nan, Sura 18, aya 18 zuwa aya ta 19. Duk da haka, idan Yesu ne annabi da Musa ya bayyana, ya zama da mahimmanci a gare mu, mu yarda cewa ya kamata mu ba da kanmu gare shi, ya zama Ubangiji da mai cetonmu.
Bayar da kanmu zuwa gare shi ba rabin badawa ba, amma mu ba da kanmu haɗaya rayayya zuwa gare shi domin ya yi mulkin rayuwarmu na kowane lokaci. ‘Yan'uwa, wannan ita ce saƙon Ubangiji zuwa gare mu, kuma yadda muka gani, annabi kamar Musa. Wane ne wannan annabin? Shi ne Ubangijinmu Yesu Almasihu, wanda yake jiya, wanda yake yau, wanda kuma yake nan har abada abadin. Ubangiji ya sa mana albarka. Ubangiji ya ba mu ikon aikata nufinsa. Za mu yi addu'a. Uba mai iko, Allah maɗaukaki, mun gode maka, mun girmama ka domin a haƙiƙanin gaskiya babu wani annabi wanda aka yi, wanda za a yi, wanda ya fi darajar Yesu Almasihu. Mun gane cewa babu wani mai kamarsa, domin duk da darajar Musa, duk da fiko da Musa yake da shi a gaban Ubangiji, Ubangijinmu Yesu Almasihu shi ne ya zama annabi babba fiye da dukkan sauran annabawa. Ubangiji, ka ƙara ba mu iko mu gane wannan asiri, da duk wani tantama da muke da shi a zuciyarmu, Ruhu Mai Tsarki, ina roƙonka ka warware mana shi, domin mu iya gane cikakken nufinka a game da Ubangijinmu Yesu Almasihu. Wannan shi ne roƙon da muka yi ta wurin sunan Yesu mai cetonmu. Amin. Da taimakon Allah, jama'a, mun zo ga ƙarshen wannan bincike na uku, wato Isra'ila mutanen Allah. Sashi huɗu da za mu ci gaba da dubawa shi ne nan gaba, wato annabce-annabce da aka yi bisa ga koyarwar maganar Allah. Kuma kan magana na farko da za mu fara dubawa shi ne zuwan Yesu Almasihu na biyu. Ina roƙonmu kada mu manta mu danna ƙararrawa na wannan shafi, kuma mu ci gaba da bibiyan wannan sashi mai albarka na almajirantarwa bisa ga Littafi Mai Tsarki. Allah ya sa mana albarka.
Assalamu alaikum. Barka da shigowa wannan shafinmu na almajirtaswa bisa ga Littafi Mai Tsarki. Wannan shine wurin da ya dace da duk wanda yake neman ya girma cikin sanin maganar Allah. Hakika almajirai na samuwa ne ta wurin koyaswa mai tsari da inganci. Saboda haka ina farin cikin gayyatar ku domin mai tafiya tare cikin wannan darasi wanda ke ƙunshe da gaɓoɓi guda huɗu kamar haka. Kafa harsashi, rayuwa mai zurfi, Isra'ila zaɓaɓɓun mutanen Allah, rayuwa na gaba. Za mu ba da darussan ta yanar gizo a shafin sadarwa ta YouTube, mu kuma tattauna dangane da tambayoyin da za mu buƙaci ɗalibi ya ba da amsoshinsu. Kana iya morar wannan koyaswa cikin Littafi Mai Tsarki don ƙara sani da inganta zumuncinka tare da Allah. Amma idan kana marmarin samun shaidar kammala wannan almajirci, wato certificate, sai ka amsa tambayoyi da ke ƙarshen kowane darasi. Gayyaci abokanka, ƙawayenki da 'yan uwa domin kada a bar su a baya. Danna alaman gamsuwa mai kama da babban ɗan yatsa, ka kuma bar saƙo tare da sanarwa sauran mutane wannan shafin almajirtaswa domin samun ginuwa da ƙarfafuwa. Wassalam.